الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muktasar Sahih al-Bukhari, wato a Tajridu Sarih li Ahadith al-Jami' Sahih na al-Imam az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 182, ko muna cikin Kitabul Hajj, kundin da ke bayani akan aikin hajji. To ina shakka za mu tashi hadisin Ibn Umar ne ko hadisin Jabir? Hadisin Jabir. طيب، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: أهل النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه بالحج، وليس مع أحد منهم حدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة، وقدم علي من اليمن ومعه حدي، فقال: أهللت بما أحل به النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا ويحلوا إلا من كان معه الحدي. فقالوا: ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر منيا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الحدي لأحللت. Wani hadisi ma al-Bukhari ya toshe a wani babi da ya ce babun taqdi, saboda tana ganin to ita kan tayi asaran aikin hajjin ta kenan. Sai manzo Allah sassama sai rarrashe ta ce, to ai wannan al'amarin abu ne da Allah ta'ala ya kaddara wa mata shi, kuma bai bata miki aikin hajjin ki ba. Sai ce mata: if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tadufi bil baiti hatta tadahuri. Ki aikata duk abin da mahajjaci zai yi na aikin haji, sai dai karki kewaye ɗakin Ka'aba har sai kin yi tsarki. Saboda haka ɗawafi ne kawai ba za ki ba, sai kin yi tsarki. Tunda ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta yi sa'ayi ba, babu sa'i tsakanin Safa da Marwa. Amma da a ce bayan ta gama ɗawafi sai al'adan ta ya zo mata, to za ta iya Safa da Marwanta, don shi ba a sharɗanta masa tsarki ba. Kamar mutum ya yi alwala ya yi ɗawafi, bayan ya gama ɗawafi alwalansa ta warware, to zai yi sa'ayinsa a haka, ba sai ya je ya sake alwala ba. To wannan an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullah, Allah ya dada su, kare ya ce: ahallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa wa ashabuhu bil hajj. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi harama shi da sahabbansa da na aikin haji. Mun karanta a can baya haraman kala uku ne, kuma duka sahabbai sun yi su. Akwai wanda ya harama da aikin haji kawai, akwai wanda ya harama da aikin haji da umra, akwai wanda ya harama da umra. Wanda ya harama da aikin haji kawai suna aikin haji sa ifradi, wato aikin haji kawai zai yi shi banda umra. Wanda ya harama da aikin haji da umra suna aikin hajjin sa kirani, wato zai hada aikin haji da umra ya yi su a haɗe. Sannan akwai wanda ya harama da umra, shi kuma wanda ya tamattu'i kenan, in ya warware umra sa ranar 8 wata zai harama da aikin haji sannan ya fita Mina. Wannan ana ce masa mai tamattu'i. Wannan shine galibin alhazai suke yi. To sai ce: walaysa ma'a ahadin minhum hadayi, babu wani wanda yake da hadaya a cikin su ko da mutum ɗaya, ghairan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi shi kadai ya koro hadayansa. Wa Talhata, da kuma Talhatu bin Ubaidillah, shi ma yana tare da hadayansa, ya koro ta daga Madina. Wa qadima Ali min al-Yaman, Sayyidina Ali shi kuma ya taho daga Yaman, don an tura shi je Yaman ya karantar da mutanen Yaman. To shi kuma daga Yaman ya taho, wa ma'ahu hadayun, tare da shi akwai hadaya. Mutum uku ne kawai masu hadayan, duk sauran ba su da hadaya. Faqala, shi sai na Ali sai ya ce da ya zo inda za a yi harama kenan ko bai san manzon sama da wanne haraman ba, tunda an riga shi a tamattu'i ne ko ifradi ko kirani. Kawai sai ya ce: ahlaltu bima ahalla bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, na yi harama da abun da manzon Allah sallallahu alaihi harama da shi. Ma'ana yin ifradi ne ifradi nake, in tamattu'i tamattu'i, in qirani qirani. To zancen da yafi inganci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qirani ne, ya ce: labbaik allahumma hajjan wa umratan. Kaga yayi harama da aikin haji da umra a haɗe.
To sai na Ali da ya zo shi kuma ya ce ahlaltu bima ahalla bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, na yi harama da abin da manzon sa ya harama da shi, shine ya yi niyyarsa kenan. Kuma niyyar sai ta yi, shikenan shi ma sai zama mai kirani, kuma ya zama ba dama ya warware saboda yana da hadaya, bai zai canja wata niyyar ba, ba zai canja wani aikin hajjin ba. Yace fa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai umarci sahabbansa an yaj'aluha umratan, wato ya maida su maida aikin hajjin su ya zama umra, wato su maida shi tamattu'i. Duk wani wanda ya harama da aikin haji kawai, to yanzu ya maida shi umra a niyyarsa, sai ya dawafi, ya yi safa da marwa, ya aski. Duk wanda ya yi haraman aikin haji da umra a haɗe, to yanzu ya fasa aikin hajin, ya maida shi a niyyarsa umra ne kawai, ya yi dawafi, ya yi sa'ayi tsakanin safa da marwa, sai ya warware, ya jira ranar 8 ga wata a yi harama da haji. To haka ya umarce su, wa ya tufu, su je su yi dawafi. Ana nufin ya tufu bil baiti wa baina safa wal marwati, duka biyu, su yi dawafin ɗakin Ka'aba kuma su yi dawafi tsakanin safa da marwa, wato dawafi da sa'ayi kenan. Summa yuqassiru, sannan su rage gashin su, kowa yayi sai sai, aw wa yuhillu, sannan sai su yi su warware daga ainihin aikin umran nasu. Me yasa aka ce su yi saisayi? Saboda lokaci ya ƙure, in an ce kai kwalkwal to gashin ka ba zai tsiro zuwa ranar sallah ba, amma ba haka ba kwalkwal shi yafi, kamar yadda muka karanta a baya. Aka ce to kowa yayi saisayi. Yasa aka ce shi mai aikin haji mai tamattu yayi umra, to saisayi zai yi, sai dai in akwai lokaci mai tsawo wanda gashinsa zai iya fitowa, to zai iya yin aski kwalkwal, sannan yayi saisayi abin nan, sannan yayi harama kuma da aikin hajjinsa, ba aikin hajjin ma ya sake yin kwalkwal. Wa yahillu, su warware, sai ce illa man kana ma'ahu alhadayu, sai dai wanda yake tare da hadaya, shi ka aka ce kar ya warware, ya zauna akan haraminsa. In ifradi ya niyya ba zai dawo tamattu'i ba, in kirani ne ma ba zai dawo tamattu'i ba, saboda ya riga koro hadaya. To wanda suka koro hadaya kuma ba su da yawa. Manzala sa suma ya taho da hadayansa, Talhatu bin Ubaidillah da hadayansa, Ali bin Abi Talib da hadayansa. To kaga sauran babu me ba hadaya. Saboda haka waɗanda ba su koro hadayan ba su suka fi yawa. Faƙalu, sai suka ce, ka san da su zo dai a ce aikin hajjin su irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ba su bambanta da shi ba. To amma aikin hajjin da aka ce su yin ya fi lada akan wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi din. Shi yasa yake musu su warware su mayar tamattu'i, domin da nasan ne ya fi, da wanda ya arba da shi shi ya fi lada kirani, to da ba zai ce su warware ba. To da haka kenan shi ma wani dalili ne yasa bai warware ba, shine ya koro hadayansa. To sai suka dinga tattaunawa tsakaninsu, yanzu a ce mu warware, to kenan za mu iya saduwa da iyalanmu ma kenan kafin aikin haji. Suka dinga tattaunawa irin wannan ibada mai muhimmanci da ake kafa kafa, kuma a ce za mu iya warwarewa, za mu iya sa turare, za mu iya saduwa da matanmu. Shine faqalu, sai suka ce nan dariqu ila minan, yanzu mu tafi zuwa ga mina ranar 8 ga wata. Wa zakaru ahdina, azzakarin ɗayan mu ya qaturu maniyan, yana digan mani. Wato ka sadu da iyalinka da daddare ko da asuba, kuma shikenan ka kama hanya ka tafi mina. Wannan sai suka ga kaman abun mamaki ne. Wato aka ce mubalaga ne suka yi, ba wai azzakarin su yana digan mani ba, ma'ana ka sadu da iyalinka ba a dan samu dan lokaci ba kuma ka fada cikin ibada. Aikin haji yake da dokoki cewa kar ka kusanci iyalinka idan kai harama. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. An ce duk wanda ya harama da aikin haji babu saduwa da iyali. To ya kuma ka sadu da iyalinka yanzu yanzu kuma ka yi harama ka tafi mina? Sai suke ta mamaki. Wato inda hankali ne yake aiki, da sai a ce to ka ba da gab tsakaninka da saduwa da iyalinka na kwanaki kafin ka fita aikin haji, kafin ka yi harama da aikin hajinka. To amma abun shari'a ne. Fa balaga annabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin sai ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wannan tattaunawan da suke yi. Yanzu a haka za mu fita, yanzu a to suna wannan manzo sallallahu sai ya ji, sai aka gaya masa. Fa qala, sai ya ce ya nuna musu cewa shi din ma fa ba don wani dalili ba da hakan zai yi. Yace lawis taqabaltu min amri, da na san abin da ke gaba na al'amari na, abin da zai je ya dawo, mastadabbartu, ba na baya na sani ba, ma a hadaitu, da ban koro hadana ba. Da na san za a min wahayi a ce tamattu'i shi yafi, Kowa ya warware umra. Da ban koro hadaya ba ni ma da sai in irin naku din. To amma ban san gaibu ba, ban san gaibu ba, shi yasa na riga na koro hadaya kuma babu dama in canja. Amma ba don haka ba ni ma da na canja. Yace walaula anna ma'i alhadaya, ba don tare da ni akwai hadaya na ba, la ahlaltu, ni ma da na warware da umra, da sai ne umra na warware ne irin naku din. Saboda haka nakun shi yafi, shi yasa nace ku yi wannan. Ni kuma dalili ne yasa ba zan yi ba, saboda na riga na koro hadaya. Saboda haka duk wanda ya harama da aikin haji kawai ko kirani kuma yana tare da hadaya sai ya shiga Makka da ita, ba zai yi fasku ba, wato shine ba zai mai da ita umra ya warware aikin hajjinsa ba, abin da ya warware daga umra ya jira aikin hajjinsa ba. Wannan shi ake cewa alfasku a aikin haji. Kaniyan aikin haji kawai ifradi, za ka zo kai tawaful qudumi, sai ka jira kana cikin haramin ka ranar 8 ga wata, sai ka fita da alhazai, sai ranar sallah za ka zo ka yi tawafin ka da sa'ayinka na aikin haji. Duk da cewa sa'ayin ya halatta ka yi shi tun lokacin da ka shigo din bayan tawaful qudumi, to kana da damar in ka shigo sai kaga za ka takura, sai ka canja ra'ayi. Gashi ka niyan ifradi tun daga miƙatinka, labbaik Allahumma hajjan kace, kawai da ka zo Maka sai ka ga yawanci mutane ma tamattu'i suke ba, umra suka ɗauko, za su mai da kayan jikinsu, kuma akwai lokaci. Kawai sai ka fasa, a zuciyanka ne za ka canja niyya. Kawai ka canja niyya, yanzu umra ne kawai ka ce labbaik Allahumma umratan, shikenan sai ka yi umranka, ka gama, ka yi aski, ka cire haraminka, ka mai da kayan gida. Kuma babu wani fidiya a kanka, ba za a ce ka ƙetare miƙatinka ba, ai ka yi harama kafin ka ƙetare miƙatinka ɗin, duk da ba irin wannan kalan hajin ba ne, amma duk ɗaya ne. Saboda haka ba za ka yi wani fidiya ba. In za ka yi hadaya na tamattu'i ne kawai, amma ba wai fidiya ne na kayi laifi ba. To haka ne na za ka yi haraman umra da aikin haji, labbaik Allahumma hajjan wa umratan. Sai da ka zo Madina ba Makka kai, ko kafin ka zo Makka ka canja ra'ayi, kaga umra kawai za ka yi, ka jira aikin haji, ka mai tamattu, ya halatta. Amma aka ce kafin ka kammala dawafi ne za ka yi wannan. Ka fara dawafinka ko kafin ka fara ko kana cikin dawafi za ka yi canja niyya. Amma suka ce in ka gama dawafi saura sa'ayi ba za ka canja ba. Ai ka yi rabin aikin, ka fi rabi a aikin haji, a umran, a aikin hajin ai. Domin ka yi harama, ka yi me, ka yi rabi kai a aikin haji. Ka yi harama, ka yi dawafi, me ya rage maka? Ba sa'ayi ne da Arfa ba a rukunin? Sai suka ce to ba za ka canja ba. Saboda haka sai idan ya zama na kafin wannan lokacin ne, kafin ka fara dawafi ko kana cikin dawafi baka kammala ba, nan kana iya canja niyya. So wannan hadisin yana nuna mana ana canja niyya aikin haji, shine alfasxu. Alfasxu, kai haraman wani aikin hajin kuma sai ka canja niyya. Amma fa kirani da ifradi ne ake canjawa ya zama tamattu'i. Duk da cewa kuma ana irdafi, shi kuma irdafi ba fashi ba ne. Shi kuma umra ka ɗauko ita kaɗai za ka zo ka yi tamattu'i, to sai kai tunanin bari ka haɗa umra da aikin haji, to sai ka goya umra da aikin haji, sai ka sake niyan aikin haji ɗin ka haɗa da umra. Wannan shi kuma ana ce masa goyo, shi ba ɓata wani ba canjawa ba ne, ƙari ne. Shi kuma ƙari ne, sai ka yi irdafi, kana iya yin wannan. Amma faski shine aikin haji da umra, ko aikin haji kamar da shi umra. Hadisi na gaba, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu sa'alahu rajulun faqala lahu: أخبرني بشيء أقلته عن النبي صلى الله عليه وسلم، أين صلى الظهر والعصر يوم التروية؟ قال: بمنى. قال: فأين صلى العصر يوم النفر؟ قال: بالأبطح. ثم قال أنس: افعل كما يفعل أمراؤك. Wani hadisin kuma Imam Bukhari ya rawaito shi wani babin da ya ce babun aina yusalli zuhra yawm at-tarwiya, ina mutum da ya sallaci azhar a ranar tarwiya, ranar 8 ga wata, ranar da ake fita Mina. A ina ya kamata mutum ya sallaci azhar, a Makka ne ko a Mina? To a Mina ne. An Anas, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah da shi, annahu sa'alahu rajulun, wani mutum ya tambaye shi, faqala lahu, sai ya ce masa: akhbirni bi shay'in aqaltahu an nabi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin wani abu da ka fahimce shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-aqalu shine al-fahm. Aina sallar zuhra wal asr yawm at-tarwiya, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar da la'asar ranan 8 ga wata na Zulhijja, shine yawm at-tarwiya. Qala, sai ya ce bi Minan, amina ne. To kaga da hantsi kenan manzon sallallahu ya fita Azahar ta masa amine sallaci azahar, da la'asar ma ta yi sallaci wato ainihin la'asar. Saboda haka an fi son ka fita da safe, azahar da la'asar ta same ka amina. Amma da za a samu matsala baka je ba sai da daddare ma, to aikin hajjin ka yayi. Kai da za ka samu matsala ma sai ranar Arfa ka samu ka fita ka tafi Arfa, baka yi kwanan Mina na ran farko ba, aikin hajjin ka yayi, domin wannan kwana na ran farkon sunna ne, ba wajibi ba ne. Amma ranar 11 da 12 shi wajibi ne. Ranar 11 bayan an dawo Arfa kenan, ranar sallah ka kwana, ka sake kwana kuma washe gari ranar kawai gari ran 12 ga wata, wannan wajibi ne. Na ran 13 ga wata shi ma sunna ne, ba wajibi ba ne, shi kuma mustahabbi ne. Kana sai ce fa aina sallal asr yawman nafari? To aina ya sallaci la'asar a ranan tafiya, ranan da ake barin Mina, ranan da ake barin wato ainihin Mina. Kala sai ce bil abdahi. A Abdahu sunan wuri ne, wato wani wuri ne a Makka a hanyar Mina. In ka baro Mina zaka tafi Makka. Yace to a Abdah yayi sallah, a Abdahu yayi sallah. Ya sallaci wace sallah kenan? Ya sallaci sallar la'asar. Me yasa aka ce la'asar anan? Saboda ranar da zaka bar Mina sai kayi azhar, zaka yi me? Jifa. Zaka yi jifa sannan ka shiga Makka, ko kai jifa kai azhar sannan ka fita. Ma'ana ba a jifa sai lokacin azhar yayi. To kaga ba a tambayi ina ya sallaci azhar ba, saboda me? Azhar kan zata masa amina ne. Sai aka tambaya to da asar fa aminan yayi ta ko kama hanya yayi tafi Makka? Ya kama hanya zuwa Makka ne, sai ya sallace ta a Amina, abin nan a hanya, afwan, a hanyar Makka shine al-Abtah, wato wani wuri ne kusa da abin nan a hanyar Makka in ka baro wato ainihin Mina. To da aka ce yawman nafari, ana nufin yawman nafari thani, ranar da ake bari Mina na biyu, domin manzo sama 13 ga wata bar Mina, ya ƙara wannan kwana ɗayan da ake ƙarawa wanda yake mustahabi ne. Saboda faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Manzo sama yayi ta'khiri ne, ya kai har ranar 13 ga wata. Saboda haka nan yawmun nafari thani, ranar tafiya ta biyu. Muna da yawmin nafarin awwal, ranar tafiya na farko shine ranar 12 ga wata. Kwanakin Mina kowanne da sunansa. In ka dawo daga Arfa ranar sallah kenan, rana na farko ana ce mata yawmal maqar, ranar tabbata amina, dole ka ne ka kwana amina a wannan ranan. Ka gane wannan yinin dole kana Mina ka kwana amina ranar 11 ga wata kenan ko? Domin ranar kafin ranar sallah yawmun nahar sunansa, yawmu Arfa 9 ga wata, ranar 8 ga wata yawmu tarwiya. Bari mu ɗauko daga can. Ranar 8 ga wata na me sunansa? Yawmu tarwiya, ranar koshi da ruwa. A tarwiya ma'ana ta kosar da mutane da ruwa, don saboda ana ba wa alhazai ruwa in suna tafiya Mina lokacin babu famfuna. Ranar 9 ga wata shine yawmu Arfa, ranar Arfa. Ranar 10 ga wata fa yawmu nahari, ranar layya kenan, ranar yanka hadaya. To ranar 11 ga wata shine yawmul maqarri, ranar tabbata a Mina, ranar zaman Mina, ba yadda ba, bai halatta ko ne bar Mina a wannan ranar. To sai ranar 12 ga wata shine yawmul nafari awwal, ranar bari Mina na farko ga wanda ba son ya yi kwana 3 a Mina, kaga yayi kwana 2 kenan. To ranar 13 ga wata kuma shine yawmul nafari thani, ranar barin Mina na nawa? Na biyu kenan. Saboda haka ko kace min nafaril akhir, na ƙarshe kenan, ranar tafiya na wato ainihin ƙarshe. To a wannan rana na ƙarshen ne yayi sallar la'asar a Abda kenan, amine azhar ko amine azhar. Thumma qala Anas, sai Anas yace, wato abin da yasa aka ce Amina, manzo sama saboda yana son zawali, kamar yadda Abdullahi bin Umar yace yana son yayi jifansa da wuri, yana zuwa ya tsaya ne ya jira lokacin azhar din, in yayi jifa sai azhar. Shi yasa Abdullahi bin Umar yace kunna natahayyanu fa idza zalat ash-shamsu ramaina, mun kasance muna jiran lokacin jifa ne, in rana ta yi zawali sai mu yi jifa sannan sai mu yi sallah. Saboda haka yayi jifa yayi sallah, yanzu zai kama hanya zuwa ga Makka. To a hanyar Makka kuma yi sallar la'asar. Thumma qala Anas, to da Anas ya bada wannan labarin sai ce if'al kama yaf'alu umara'uka, ka aikata yanda shugabanninka suke aikatawa. Me ma'anarsa kenan? Idan an yi tawaga ana dawowa daga Mina, karka ce sai an zo Abda a yi sallar la'asar, a'a, ka yi sallah inda jagororinka suka yi sallah. Shine ma'anar if'al kama yaf'alu umara'uka, ay salli haisu yusallun, ka yi sallah inda Za su yi sallah. So da haka yadda aka tsara tafiyan, in aka ce nan doka ne kar a tsaya, to kar ka tsaya, kila za ka haddasa cincirindo, za ka haddasa hudun aure. So da haka sai a ce to inda shugabannin suka tsara za a yi la'asar, to a nan za a yi, ba wai in Amina za a yi la'asar kan a tafi shikenan. Aka ce to yanzu sai an yi sallar la'asar za a bar Mina, a yi jifa, in an yi la'asar shikenan. In kuma a hanyar wani wuri daban ne aka ce a yi sallah, in ma sai an dawo Makka ne lokaci bai zai kure ba aka ce a yi sallah, kai haka. Ma'ana dai kar kai wa shugabanninka tawaye, ka ce to kai dole a sauke ka a mota ka yi sallah a abda inda manzo Allah ya yi sallah, ka ce dole sai an sauke ka a wurin. A'a, duk inda za a yi sallah ka yi sallah, ba dole sai ka yi sallah a nan ba, saboda yin sallah a wajen ba sunna ba ne. Duk da manzo Allah ya yi sallah a wajen, me yasa bai zama sunna ba? Saboda ya yi sallah a wajen ne ittifaqan, dace dace aka yi, ba tawatsu ba ne, ba dama ya nufi lalle ya yi sallah a wajen ba ne, sallah ne ta kama shi a wajen. Kai ma duk inda sallah ta kama ka sai kai sallanka. Na fata mun fahimta. Hadisi na gaba, an Ummul Fadli radiyallahu anha qalat: shakka an-nasu yawma Arafa fi sawmi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, fa ba'athtu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bi sharabin fasharibahu. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi a wani babi da ya ce babun sawm yawmi Arfa, babin da ke bayanin azumin ranan Arfa. An Ummul Fadli, daga Ummul Fadl radiyallahu anha, Allah da ta kalat tace: shakkan nasu yawma Arafata fi sawmin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun yi shakka ranan Arfa, manzo sama yana azumi ko ba azumi? Domin ya faɗi falalan azumi, azumi ranar Arfa yana kankare zunubin shekara. To kaga za a yi shakka, to a Arfan ma ana azumin ne ko ba a yi, ko sai wanda yake gida? To sai wasu suke shakka, ko duka ma sahabbai suna shakka manzo sama yana azumi ne ko ba azumi yake yi, yana azumi ko baya azumi. Shikenan Ummul Fadl sai ta ce: fa ba'athu ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi sharabin, sai na aika manzo sama wani abun sha kaman wani nono haka. Sai ta ce to da nauyi mu tambaye shi kana azumi ko baka azumi. Kaga da nauyi ai ka zo ka tambaye mutum azumin nafila wanda kake jin nauyinsa, babban mutum, ka zo ka ce kana azumin nafila ko baka yi, kaga da nauyi. To sai ta yi wayo, sai ta ɗauki ɗan nono haka a ƙwarya, sai ta ce ku je ku kai wa manzo Allah sallallahu ku gani, in ya sha baya azumi, in bai sha ba kuma yana azumi. Shikenan fasharibahu, sai shanye shi. Saboda haka ya shanye shi gaba ɗaya da haka ba shi, kaga ya tabbata ba azumi. To wannan shine ake cewa azumin ranar Arfa sunna ne ga wanda baya tsaye a Arfa. Wanda yake tsaye a Arfa kuma sunnansa shine ya ci ya sha. Nan ka ma yogurt ka sha, nan ka ma shinkafa kaza ka ci. Saboda haka babu maganan ka ce azumi kake, ba ƙoƙari ba ne, don manzon sama bai yi azumi ba a wannan ranar. Amma wanda bai je Arfa ba kuma sunnarsa shine ya azumi don ya samu ladan azumin wato Arfa. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu jaa yawm Arafa hina zalat ash-shamsu fasaha inda suradiq al-hujjaj, inda suradiq al-hajjaj, ba hujjaj ba, fa kharaja wa alayhi milhafa mu'asfara, فقال: ما لك يا أبا عبد الرحمن؟ فقال: الرواها إن كنت تريد السنة. قال: هذه الساعة؟ قال: نعم. قال: فأنذرني حتى أفيض على رأسي ثم أخرج. فنزل حتى خرج الحجاج فصار، فقال له سالم بن عبد الله وكان مع أبيه: إن كنت تريد السنة فقصر الخطبة وعجل الوقوف. فجعل ينظر إلى عبد الله، فلما رأى ذلك عبد الله قال: صدق. وكان عبد الملك قد كتب إلى الحجاج ألا يخالف ابن عمر في الحج. Wannan hadisi Imam Bukhari to shi wani babu da ya ce babun at-tajiru bir rawahi yawmi Arfa, babin da ke bayanin wato tafiya Arfa da lokacin garjin rana, shine attajir. Wato kar ka bari sai rana ta yi zawali ko yamma ta yi ka shiga filin Arfa. A ka je Arfa tun kafin abin nan rana ta yi, wato ta yi zawali, sai ka je Namira. A Namira ake me? Ake sallan Arfa, sai a ƙarisa cikin filin Arfa. To shine sai ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya da su, annahu, shi Abdullahi bin Umar din, annahu lalle shi ja'a yawma Arfa, ta yazo ranan Arfa, hina zalati shamsu, yayin da rana ta gushe. Ya zo Arfa yayin da rana ta yi zawali, lokacin azahar yayi. Fasaha inda suradiqi alhajjaj, sai yayi kururuwa Wato ya ɗan yi wani murya haka kaman ka ce ahem ahem, inda suradiqi Hajjaj, a wajen khaiman Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Wato suradiq shine abin da ake kewaye khaima da shi. Idan kai botum ba akwai wani kyalle da ake kewaye tantin da shi ba, to shine suradiqu. Katangan tantin, amma ba katanga ba ce, kyalle ne ake kewa da shi. Kamar yadda Ubangiji ta ala yake cewa wa qulil haqqu min rabbikum ko faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina naran ahada bihim suradiquha. Allah ya tanada wa kafirai wutan jahannama wanda katangun wutan jahannama ta kewaye su, suradik na gefe gefen. Saboda haka sai ya zo daidai wannan wajen. Ko yanzu in ka duk tanti za ga yana da boto, yana da kuma gefe gefe kamar wannan garu. To sai ya zo wannan wajen sai ya shaida, ma'anan fasaha, ya ɗan yi wata ‘yar murya. Fakaraja, sai ya fita, wa alaihi milhafatun. Wa ya fita ɗin? Hajjaj. Da ya ji murya sai ya fito, kenan ba tanti ɗaya suke ba. Wa alaihi milhafatun, a tare da shi akwai mayafi mu'asfara wanda aka masa rini da jaja jaja, wani abu mai ja shine mu'asfara. To sai fito da wannan mayafin, yana yafe da shi kenan, irin babban gyauta wanda kana iya yafawa. Faƙala, sai ya ce masa, malaka ya aba Abdurrahman, me ya faru, me ne sha'aninka ya kai baban Abdurrahman? Kenan Abdullahi bin Umar yake nufi. Ya aka yi, akwai wani bayani ne? Faƙala, kun san wa Abdullahi bin Umar ko? Sahabin manzon Allah ne sai sama ce, kuma Hajjaj ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Sai ya ce to me yake faruwa ne Abdullahi baban Abdurrahman? Faƙala, sai ya ce arrawaha in kunta turidu sunna. Arrawaha, ka tashi ka tafi Arfa, tafiya Arfa, in kunta turidu sunna, in dai sunna kake nufi. Yanzu ne ya kamata, kar ka bari sai yamma ta yi, yanzu ka tafi Arfa, ka je Namira, ka je ayi huɗu ba a shiga cikin filin Arfa. Mun fahimta? Arrawaha, tafiya, in kunta turidu as-sunna, in dai kana son wato ainihin sunna. To kaga a nan daɗin aikin haji da malamai kenan ko? Shi shugaba ne, Abdullahi bin Umar kuma malami ne, sai ce to in sunna kake son ka yi, to yanzu ne ya kamata wato ka abin nan ka shiga abin nan, ka shiga cikin filin Arfa. Qala hadhihi sa'a, ya ce wannan lokacin. Qala na'am, ya ce wannan lokacin, a wannan lokacin za mu tafi, ya ce a wannan lokacin. Qala, sai ya ce fa anzirni, ka dan jira ni, hatta ufida ala ra'asi, har in je in zuba ruwa a kaina, thumma akhruju, sannan in fito. Ma'ana ka dan jira ni dan je ne wanka. Wasu suka ce wannan shi Abdullahi bin Umar din ne, bayan ya zabura ya ce in kana son sunna yanzu zaka shiga Arfa. Sai ya ce yanzu a wannan lokaci? Eh, amma ka jira ni, bari in dan zuba ruwa, ina zuwa. Waye zai jira shi? Shugaban duniya, ba shugaban ƙasa ba, ya wuce shugaban ƙasa, amirul mu'minin kenan, khalifa. Yace ka dan jira ni, bari in zuba ruwa. Ka gane? Fa nazala, sai ya fita, hatta kharaja al-Hajjaj, Hajjaj har sai Hajjaj ya fito. Da yana fito, yana saukowa daga inda ya wankan, shi kuma Hajjaju sai ya me ya fito, ma'ana sun yi gabon. Ya fito ya sauko daga inda ya wanka, Hajjaju kuma ya fito. Fasara, sai ya tafi. Faqala lahu Salim bin Abdullah. Wato nan kaga yana nuna maka kiman wa kiman malamai kenan. Sai Salim bin Abdullah sai ya ce, Salim bin Abdullah shi kuma dan Abdullah bin Umar ne, wa kana ma abihi, ya kasance tare da babansa. Sai ya ce wa Hajjaj bin Yusuf, in kunta turidu sunna, idan har kana son yin sunna, faqasuril khutbata wa ajlil wuquf, ka taƙaita khutba, ka gaggauta wato ainihin tsayuwa. Nan kuma dan Abdullahi ne, shi ma malami ne, shi yake gaya wa kuma Hajjaji wata sabuwar sunna. Abdullahi bin Umar yana ce masa yanzu ne ya kamata mu tafi Namira. Don an je Namira me ake? Sallah ake yi, a yi me? A yi khutuba, sannan sai a shiga cikin filin Arfa. Namira inda masallacin Arfa yake a yanzu. To wannan wurin ba Arfa ba ne, amma da aka faɗaɗa masallacin rabinsa ya shigo Arfa, amma can gaba gaban ba Arfa ba ne. Abin nan Namira sunan wurin, Namira kuma ba abin da ba ne, ba filin Arfa ba ne. Don manzo sama ya ce waqaftuha huna wa arafatu kulluha mawqif wartafi'u an badani urana.
Wartafi'u an badani Urana. Na tsaya Arfa, Arfa ko ina wani tsayawa ne, amma ku tashi daga Namira. Badani Urana shine inda Namira yake, wani kori ne, ko yanzu in ka je gaban masallaci Arfa za ka ga wannan kori. Da shi kenan Namira ba ta cikin filin Arfa. Sai ya ce to idan sunna kuma kake so, in ji dan Abdullahi bin Umar shine Salim, ya ce faqsuril khutbata, ka takaita khutba, wa ajil wuquf, ka gaggauta zuwa inda zaka yi tsewan arfanka, ka gaggauta shiga cikin filin Arfa, kar ka ja khutba ta yi tsawo har yamma ta yi kafin a shiga cikin filin Arfa. In dai sunna kake so kuma to takaita za ka yi, manzon Allah sassama ya takaita ne. Da kaga yake haji yana buƙatan a dinga zuwa da me? Da malamai. Akwai buƙata a dinga zuwa da malamai. Faja'ala yanzur ila Abdullah, sai ya haɗu yana ta kallon Abdullahi bin Umar, yana ta kallon Abdullahi bin Umar, don yanzu ɗansa ne magana, shi kuma yaro ne, to haka abin yake ko ba haka ba ne? Ga malami kuma ɗalibi yana baka fatawa, kaga dole ka jira mai malamin kuma zai faɗa. Falamma ra'a zalika Abdullahi, yayin da Abdullahi ya ga wannan, ya ga hakan ɗin, ya ga yana neman ya faɗi wani abu ne, kala sai ya ce sadaka, yayi gaskiya, yayi gaskiya, haka ne. In dai sunna kake so ka takaita huɗu ba, ka shiga cikin filin Arfa. Wa kana Abdul Malik qad kataba ila al-Hajjaj, shi kuma Abdul Malik bin Marwan ya rubuta wa Hajjaj bin Yusuf, gwamnan sa ne, Allah yukhalifa Ibn Umar fil hajj, cewa fa shi bai saba Abdullahi dan Umar a aikin hajjin sa ba, yanda Abdullahi bin Umar ya haka zan yi, saboda ai shi yayi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai wanda zaka yi koyi da shi sama da wannan? Shi practical ne, tare aka yi aikin haji da shi, ya wuce ma a ce an koya masa ne, don in koya maka aka yi zaka iya manta, amma tare kuka yi ba zai wuya ka manta. Saboda haka kawai shikenan sai suka dinga bin duk abin da Abdullahi bin Umar yake shi suke, don aikin hajjin su ya zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa aikin haji ya gaji aje da malamai masu bita. To amma yanzu li asfi shadid ba a bawa hakan muhimmanci, musamman jihohi, wasu jihohi malamai su yi bita, su yi watanni suna bita, wata 3, wata 4, in an tashi sai jirgi ya tashi ya basu. Eh, su ba sa cikin wanda za a biya ba, sai a je a biya wani daban wanda alhazan ma ba su san shi ba. In su wato shi a hanya ba za su ce la ga malam ba, ba fatawa, babu wani abun nan neman wani irshadi. Kuma wa'annan malamai na local government da suke zama da alhazai wata 2, wata 3, wata 4 suna musu bita, to su ne alhazan suka sani. Wani ko rashin lafiya yi, to wannan malamin zai gaya wa, shine zai gaya wa likitoci ko wani a zo a kawo masa ɗauki. In bata yayi, malamin zai gaya wa. In wani abu yake nema na fatawa na addini, wannan malamin da shi ya sani. Amma wasu malamin daban da aka ɗauko na wani wuri ba lalle ya san su ba. Haka nan kuma hukumar alhazai ma tsoron zuwa ma wurin su yake ya je ce musu ga bukatansa. Amma wa'annan ne malamai da ake gani suna shiga da fita da su, so yana bukatan wannan. Su kuma manyan malamin sai su zama malamai wa'annan malamin, wani abu ya shige musu duk sai su tambayi su manyan, sai su ba su ainihin wato fatawa. Kuma sannan su in suka shafi tinkara su su tambaye su abin da ya shafi wato ainihin aikin haji. To saboda haka anan kaga shi kansa shugaban aikin hajin ana ta gaya masa ga sunna kaza za mu yi, kaza za mu yi. To amma a yanzu wasu sunnonin da yawa an ba su saboda wato biye wa ainihin wasu hukumomi, wanda da saboda cincirin da mutane sai a ce a ɗan rage lokaci ko a gaggauta lokaci. To yanzu an dawo babu ma wannan illan ma, an gyaggyara abubuwan, amma har yanzu dai wa'annan matsalolin akwai su. Za a fita ranar 7 ga wata maimakon 8 ga wata, ranar ne ranar fita. Za a tafi Arfa ran 9 ga wata, ran 8 ga watan sai a dinga ɗiban mutane da daddare ana kai su Arfa. Kaga kwananka na Mina a mayar maka shi a Arfa, sai dai kawai kayi wunin ranan Mina ne kawai, kayi wuni amma baka kwana ba, don da daddare aka ɗauko ka rana ka kwanan, amma ba ranan kwanan Minan ba ne ka kwana. To amma wannan muka ce tunda sunna ne dama ba wajibi ba ne, bai taɓa aikin hajjin ka ba. To amma sunna ranan Arfa shine a tafi da hantsi, amma yanzu ana tafiya tun da daddare. To daɗin akwai sababin da yasa aka mayar haka, saboda in an zo aka yi gosulo wani sai rana ta kusan faɗuwa bai karisa tantunan su ba a Arfa. To amma yanzu sai aka yi taraddudiya, kowane ɓangare ga hanyar su, fiu fiu motoci suna ta zirga zirga, aka takaita motocin kuma aka buɗe hanyoyi. Sai zama yanzu kafin gari ya waye duk an gama ji da mutane. To me aka yi? Kan gari ya waye duk an gama ji da mutane. Kaga inda da safin aka fara, kafin azhar duk za a gama ji da mutane. Amma malamai suna tsoron su yi magana. Jifan gobe, wanda gobe ma sai bayan azhar ne zaka yi jifa din.
Kuma zai a ce haka aka tsara su su kasa su tsare mu'assasa wanda suke kulawa da abun nan da fasuna alhazai da tantunansu da sauransu. To saboda jajaye ne kuma su kuma hukumar alhazai suna tsoron su kar su saba wa dokan Saudiya. Dauri ne kawai su gama ayyukan su kar a samu matsala. Za ka in ka je sai kai wa kanka hukunci kawai, sai ka ki fita sai lokacin da ya kamata ka fita sai ka alaihi wa sallam waqifan bi Arafa fa qultu hadha wallahi min al-hums fama shanuhu ha huna. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi a babin da ya ce at-ta'jilu ila al-mawqifi, wato babin da ke bayanin gaggauta zuwa sai zawali bayan an yi sallah a Namira. To ana sallah a Namira haka manzo Allah sa suma yayi, muka ce ba filin Arfa ba ne amma kan gaban filin Arfa ne. To amma a yanzu kuma ina ake sallah? A cikin tanti ake sallah. To wannan anhu Allah ya yarda da shi. Qala ya ce abalaltu ba'iran li, na badda wani raƙumina, kaman ka ce raƙumina ya bata kawai, shine ma'anar na badda raƙumina, ko da ba shi ya batar ba, ma'ana yayi sakaci kenan raƙumin sai ya tafi ya bar shi. Fa zahabtu atlubuhu yawma Arafa, sai na tafi ina neman raƙumi na ranar Arfa. Ka san kuma in ka ɓata ranar Arfa aiki ya same ka. To ya je na ta neman raƙumin sa yadda zai same shi ranar Arfa. Annabi fa daga Qurayshawa yake, fa ma sha'anuhu hauna, me ya kawo shi nan kuma? Me ya kawo shi nan? Ai Qurayshawa ba sa tsayuwan Arfa, su aikin hajjin su a cikin harami yake karewa. Harami kuma in ka baro Mina to ka baro harami. Saboda haka sai suka ce to menene ya kawo shi a nan? Shi ba Qurayshi ba ne? Da ya ainihin wato ya tsaya a inda Qurayshawa suke tsayuwa kawai kada su tafi Arfa. To wannan shi yake nuna manzon Allah sallallahu shine zo da shari'an a tsaya a Arfa. Kaga aikin haji tuntuni ana yin sa tun kafin zuwa musulunci. To amma akwai abubuwan da shari'a kuma take gyara su. Fa iza afadtum min arafatin fadhkurullaha ila al-mash'ar al-haram, kwanan Muzdalifa da sauransu. Don su suka ce ba za su bar haramin su je wani wuri kuma su ce za su je su yi wani ibada ba. To saboda haka mamakin da ya din, saboda wai ya fita ya bar haram kuma shi na cikin Qurayshawa. To ai addinin sa ba addinin Qurayshawa ba ne, addinin Allah ne. Saboda haka yana bin shari'a ne, saboda haka kowa shari'a zai. Tsayuwan Arfa kuma rukuni ne na me? Na aikin haji. In baka tsaya Arfa ba baka da aikin haji. Manzo sama ya ce alhajju Arafa, aikin haji shine Arfa. Saboda haka duk wanda ya samu uzuri yana Makka ko Mina har aka yi tsayuwan Arfa aka wani dare yayi har gari ya waye bai samu ya je tsayuwan Arfa ba, to sai dai jira sai wata shekarar ya aikin hajjinsa, amma aikin hajjinsa bai yi ba. Ya yi ko masu aikin haji amma shi bai aikin haji ba. Amma in ka tsaya da daddare to sai ka yanka rago maimakon da rana da baka tsaya ba. Ko ka tsaya da rana sai wani uzuri ya sa dole aka ɗebe ka aka kai ka asibiti a cikin Makka baka kwana ba, to in kai baka kai dare ba, to in ka yanka rago ya wadatar. To amma yanzu alhamdulillah a Arfan ma akwai asibitoci, ba asibiti ɗaya ba ma, inda za a kai ka har daren yayi. Shi yasa wayanda suke zuwa aikin haji suke samun matsala na rashin lafiya suna kwanciya a asibiti. To in dai rashin lafiyan bai hana su su san me ake ba, ma'ana in suna cikin hayyacin su sun san me ake, to ana ɗiban su a je a kai su Arfa don kar su yi asaran aikin hajjin su. Amma in baka san inda kake ba, ko an kai ka Arfa kaga bai yi ba, ba ka san ma ibada kai ba, to wannan ba a ɗaukan mutum, sai dai wata shekara ya zo ya sake. Hadisi na gaba, an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma annahu su'ila an sayri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada' hina dafa'a, qala kana yasiru al'anaqa fa idza wajada fajwatan nassa. Qala ar-rawi wan nassu fawqa al'anaq. Wannan hadisin kuma a babin as-sayru idza dafa min Arafa, ya ake tafiya in mutum ya baro Arfa, ya ake tafiya. An Usama ibn Zaid, daga Usama dan Zaid radiyallahu anhuma, Allah ya su da shi da babansa Zaid bin Harisa, duk yaran gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annahu su'ila, an tambaye shi Usama an sairi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada', a aikin hajin da yayi na bankwana, wanda ya bankwana da al'ummarsa, hina dafa, yayin da ya tunkudo daga Muzdalifa, daga Arfa kai yana tafiya Muzdalifa. Da ya baro Arfa zai tafi Muzdalifa, sauri yayi ko tafiya a hankali ko tsaka-tsaki? Wace irin tafiya idan ita zama sunna shi ma ko? Qala sai ya ce kana yasiru al'anaqa, ya kasance yana tafiya ne tsaka-tsaki, shine al'anaq, bainal ibda'i wal Isra, tsakanin sauri da Da jinkiri, tsakanin sauri da saibi kenan. Shi ba mai saibi ba, shi ba mai sauri ba, tsaka-tsaki yake tafiya, tsaka-tsaki. Me yasa? Saboda cincirin don jama'a. Fa iza wajada fajwatan, in ya samu wani gurbi, ko mu ce wata ƙofa ko wani ɗan sarari, nassa, sai ya gaggauta tafiya. Fajawa shine ɗan wuri. Yanzu in kana tafiya a kasuwa, mutane ko ina, kana tafiya hankali gabanka da gefenka, sai ka samu ɗan alawo, sai kaga kai sauri ka fita. To shine ma'anan fajawa, shine furja. In ya samu fajawatan, wata ƙofa, nassa, sai ya gaggawa, asra'a, sai ya dinga tafiya da sauri. To kaga aka tafiya cikin jama'a yake. Idan kana cikin jama'a sai zama akwai cincirino na jama'a, ka tafi a hankali yadda suke tafiya. In kaga an dare nan an ba da hanya, kana sauri, sai ka kama tafiyanka kawai, shikenan. Amma cikin jama'a ba za ka dinga ture mutane ba. Kana tafiya kana ture mutane, kana cutar da jama'a. So manzo ba so ya cutar da mutane ne, amma in ba haka ba, a za a yi cewa a gafara hanya, a gafara, a gafara. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, manzo sama baya son ya cutar da mutane. Yanzu in wani sarkin wani gari ne, an dinga buɗe hanya kenan. Ko wani shugaban ƙasa, za ga masu bulala, police, abin nan, jami'an tsaro da bulala da wai ana ta buɗawa. To shi manzo sama baya haka, yana tafiya da al'ummarsa. In ya samu sarari yayi sauri, in babu kuma yana tafiya a hankali, sallallahu alaihi wasallam. To shine ma'anan fa'iza wajada fajwatan, in ya samu wata ƙofa, nassa, sai ya sauri. Qala rawi, rawi ya ce wan nasu fawqa al'anaq, sauri yana sama da mai tsakatsakin tafiya. Al'anaqu shine tsakatsakin wato ainihin tafiya. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu dafa'a ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama yawma Arafa, fa sami'a annabi sallallahu alaihi wa sallama wara'ahu zajran shadidan wa darban lil ibil, fa ashara bi sawti ilayhim wa qala: ayyuha an-nas, alaykum bis sakina, fa innal birra laysa bil idha. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi a babin amrun nabi sallallahu alaihi wasallam bis sakinati inda al-ifada, umarnin manzo sama cewa a tafi a nitse lokacin da aka baro Arfa. Fa iza afattum min arafatin fazkurullaha indal mash'arina. Idan da aka baro Arfa, yana cewa a tafi a cikin nitsuwa. Wa isharatu ilaihim bisawti, kuma yana nuni da bulala, yana cewa a tafi a hankali, kamar ka dinga haka haka da hannunka, a tafi a hankali a hankali. Yanzu in ka zo kana gudu da mota, akwai wani abu, wani aiki da ake akan hanya, za ga ma'aikata suna maka haka haka, ma'ana ka tafi a hankali. To haka yake nuni da bulalansa. Wasu suna sauri don zaka cutar da wani. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su, annahu dafa ma annabi sallallahu alaihi wasallam Arfa, yayi tafiya tare da manzo sallallahu ranan Arfa, wato daga Arfa zuwa Muzdalifa. Fa sami annabi sallallahu alaihi wasallam wara'ahu zajran shadidan, sai manzo sama sai ya ji a bayansa zajran, tsawa, shadidan, mai tsanani. Ya ji ana ta tsawatawa raƙuma, ana ta tsawatawa raƙuma da dawakai, wa darban lil ibil, da kuma dukan da ake wa raƙuma cewa su dinga sauri. Sai ji wannan, fa shara bi sauɗin ilaihim, sai musu nuni da bulalansa zuwa gare su. Wa qala, ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, alaikum bis sakina, ku lizimci nitsuwa. Shine ma'ana alaikum bis sakina, yana koron ku da nitsuwa, ku dinga tafiya a nitse. Haka ake son tafiyan mutum, babu ture ture. Fa innal birra laysa bil idha, fa innal birra, haqiqa kyautatawa, laysa bil idha, abin nan, fa innal birra, haqiqa ibada, da'a wa Allah subhanahu wataala, laysa bil idha, ibada gaggawa ba ne, da nitsuwa ake wa Allah ta'ala da'a. Laysa bil idha ay laysa bil isra', ba da gaggawa ake yin ibada ba. So da haka da abin nan ba kai kuya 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 ka abin nan, a'a, da nitsuwa ne. Albirru shine al'amalu salih, aiki na gari. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, zuwa ƙarshe. Kaga tauhidi da ibada shine albirru. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Bara ku zama masu da'a ba sai kun ciyar da abin da kuke so, kuma shine zai kai ku aljanna. To sai ya ce to da'a laysa bil idha, ba wai da tafiya kuya kuya da sauri ba ne, a da nitsuwa ake yin da'a. To wannan kaga an faɗe shi a aikin haji ko? To muna da ka'ida a usulu: al'ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Ana lura da umumin lafazin kenan, dukkanin ibada da da'a wa Allah ta'ala ba da fuya fuya ba ne. Eh, yanzu mutum da zai zo yana zikiri, yana ta tsalle, yana ta birgima, kaga wannan shine al'izahin, ba a ibada da haka. A nitse ake yin ibada. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Da ambaton Allah zukata suke nitsuwa, kuma haka manzo sama yake ibadansa a nitse, ba yana yi da sauri sauri ba. Ko sallah da aka zo aka ce idza ataytumus salata fatuha bis sakinati wal waqar fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. In za ku je sallah ku je da nitsuwa, yawa nitsuwa na gabbai da nitsuwa na zuciya. Abinda ka samu tare da liman shikenan, abinda aka riga ka aka yi karama daga baya, ka cikata daga baya, ba dole sai ka samu jam'in cikakke ba. Amma ba son fuya fuya fuya. To ya kana zikiri kuma kana fuya, ko kana sallah kana sauri kana sauri, a babu nitsuwa a ciki. Saboda haka manzo sun ce fa innal birra laysa bil idha, shi biyayya ba da gaggawa ba ne, da'a ba da gaggawa ba ne, ibada ba da gaggawa ba ne. Hadisi na gaba, an Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhuma annaha sa'alat laylata sa'ala nazala laylata jam'an inda al-Muzdalifa فقامت تصلي فصلى ساعة ثم قالت يا بني هل غاب القمر؟ قال لا. فصلى ساعة ثم قالت هل غاب القمر؟ قال نعم. قال فارتحلوا، فارتحلنا ومضينا حتى رمت الجمرة ثم رجع فصلت الصبح في منزلها. قال فقلت لها يا هنتا ما أرانا إلا قد غلسنا. قال يا بني إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن للظعن. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a hadisin da ya ce babu man qaddama dha'fata ahlihi bilayli fayaqifuna bil Muzdalifa wa yad'un wa yuqaddimu idza ghaba al qamar. Babin da ke bayanin wanda ya gabatar da iyalansa ko iyalansa masu rauni da daddare, wato ba su gama kwana a Muzdalifa ba, saboda raunin su in dare ya wuce tsakiya shikenan sai su wato kama hanya, su kuma su tsaya a Muzdalifa su yi addu'a, su yi sallan magariba da isha, sannan sai su tafi idan rana ta ɓace. Kasar ranan 10 ga wata kuma tana ɓacewa da wuri, ba sai can asuba ba ne. Ma'ana dai bayan 12n dare, bayan dare ya riba, shari'a ta yi izini ne wa masu marasa lafiya da mata da masu rauni su yi gaba, su je su yi jifa, su tafi ainihin Makka, su je su yi tawafin su. To wannan babu yana wannan magana. Ana Asma binti Abi Bakrin, daga Asma yar Abubakar radiyallahu anhuma, Allah ya da su da ita da babanta. Annaha nazalat, ta sauka lailata jam'in, daren Muzdalifa. Aljam'u shine mai Muzdalifa. Muzdalifa tana da sunaye guda uku, tana da al-Muzdalifan kanta, tana da aljam'u, tana da kuma mash'aril haram, mash'arul haram. Fa idza afattum min arfatin fadhkurullaha 'inda al-mash'aril haram. To sai a daren jam'u shine daren Muzdalifa, inda Muzdalifa, a wajen Muzdalifa. To kaga da jam'u da Muzdalifa da mash'aril haram duk wasu wurare ne a Muzdalifan gaba ɗayanta. Faqamat, sai ta tashi, tusalli, tana sallah. Fa salla sa'atan, tayi sallah wani ɗan lokaci, sun maƙala, sannan sai ta ce ya bunayya, ya kai ɗana, hal ghaba al-qamar, wata ya ɓace? Wata ya ɓace? Kaga 12 na gotawa zai ɓace a 10 ga wata. Qala, sai ta ce, qala, sai ce la. Fa salla sa'atan, tayi sallah na ɗan lokaci, sun maƙala, sannan ta ce hal ghaba al-qamar, wata ya ɓace? Qala na'am, yace wata ya ɓace. Qala, sai ta ce fartahilu, to ku tafi. Wato Urwatu bin Zubair kenan ko shine ɗanta, ya bunayya, ya kai ɗana, saboda abin nan ita matar Zubair bin Awam ne. Shikenan fartahalna, tace sai muka tafi, wa madaina, muka shuɗe, muka bar Muzdalifa, hatta ramatil jamra, har Asma binta Abubakar ta je ta jefi jamratul Aqaba din. Wato jamratul Aqaba wanda ake ranan sallah washe gari, da washe gari bayan an yi Arfa ranan sallah. Da daddare ta bar Muzdalifan, gari bai waye ba kuma ta je ta yi jifanta, saboda an ba ta uzuri saboda kasancewanta mace, kasancewanta mai rauni. Summa raja'at, sannan ta dawo, fa sallati suba, ta sallaci asuba fi manziliha, a masaukinta, wato Amina kenan, ta sallaci asuba Amina. Kala, sai ce fa qultu la, sai nace ya hanta, ya ke hazihi, ma urana, mu bana zaton mu fa illa kan gallasna, face mun yi jijjifi, mun yi sammako fa. Ni fa ina ganin mun bar Muzdalifan nan da wuri ba, gashi mun yi somi na kuma asuba ba ta yi ba har mun yi jifan mu. Anya ba mu yi sauri ba kuwa, ba mu yi sammako ba kuwa? Kala, sai ta ce ya bunayya, ya kai ɗana, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azina lizu'ni, manzo sallallahu yayi wa mata izini su tafi. Mata masu tafiya su ne azzu'un, jam'u za'ina, ita ce matan da aka dora ta akan haudaj, wato akan abin da ake sawa a ɗan ɗakin da ake ɗorawa akan raƙumi a sa ta a kama hanya na tafiya. To shine sai ake gaya mata wannan.
Kowace mata. Saboda haka yayi wa mata izini za su iya tafiya a cikin dare, ba sai sun kwana a Muzdalifa ba. Wannan shine zancen da yafi inganci. Su masu rauni ba sai sun kwana a Muzdalifa ba. An Aisha radiyallahu anha qala nazalna al-Muzdalifata فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودة أن تدفع قبل حكمة الناس، وكانت امرأة بديعة، فأذن لها فدفعت قبل حكمة الناس، وأقمنا حتى أصبحنا نحن، ثم دفعنا بدفعه، فلأن أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما به. وانا حديث daga Aisha radiyallahu anha qalat tace nazalna al-Muzdalifata, mun sauka a Muzdalifa bayan an dawo daga Arfa. Fasta'adhanat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Saudatu, sai Saudatu bintu Zam'a, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ta dafa ta jifa qabla hadamatin nas, kafin cincirin don mutane. Sauda ita ce matar manzon sama ta biyu ko bayan rasuwan Khadija ya aure ta. Aka daura auren Aisha bayan shekara 3, ita kuma Aisha aka tare da ita. To mace ce ta lokacin da ake mutuwa wajen jifa, sai mutane sai su tafi da wuri, kowa yana so ya je da wuri kafin cincirin don mutane. To kai ka ce za ka tafi da wuri, wanda da wuri in an je kawai sai a haɗu a lokaci guda, kowa na gaggawa, sai zama a lokacin ne ake mutuwa. Wanda ya bari ya kwana a Muzdalifa kuma gari ya waye kafin ya tafi, kafin ya je an gama abin da ake na cincirin. To da haka kenan sai zama a lokacin kuma wannan gaggawan ma ba ta da amfani, ka tura matar ka ko jatumar ka kafin gari ya waye bai da amfani. To da gara ka bari gari ya waye. Amma yanzu da aka gyaggyara wurin da akwai lokacin cincirin, amma galibi ba wani mai matsala ba ne yanzu, wuri ya riga ya yi faɗi, an faɗaɗa wuri. Yace wa aqamna hatta asbahna nanu, mu kuma muka zauna, inji Aisha, har muka wayi gari, ta zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma dafa'na bi daf'ihi, sannan sai muka tafi tare da tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala an akuna sta'azantu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama na nemi izinin manzon sama na tafi na bar Muzdalifa a cikin dare kamar sta'azana Saudatu, kamar yadda Saudatu wato bintu Zam'a ta nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tafi kafin gari ya waye, ahabbu ilayya, shine fi so, min mafruhin bihi, daga duk abin da zai faranta mini rai. To amma ban yi haka ba. Me yasa ba ta yi ba? Don ta yi aikin hajjin ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta son rabuwa da shi. Amma ita ma da za ta so ta tafi da wuri ba tare da cincirin don mutane ba, kaga zai rage mata wahala. To amma sai ta ce kawai bari ta jira kawai, tunda wannan ta ba da uzuri saboda tana da jiki. To ita kuma ta ba da uzuri, me za a ce? Ita ko ba ta da jiki, kaga kila ce a ke baki da wannan uzuri, to kaga bare mata daɗi ba, sai ta haƙura kawai ta jira sauran jama'a aka tafi tare da shi, tare da ita. To wannan kuma ko a yanzu abin da ya fi mutum ya jira jama'a, musamman sabon alaji, don bai jira jama'a ba ƙarshen ta zai je ya bata. In ya bata kuma ya sha wahala wajen me, wajen dawowa tantinsa. Sai dai idan mutum ne wanda yana da gane wurare, wannan kuma babu laifi. Amma dai sunnar manzala sa sama shine a kwana a Muzdalifa sai an yi sallan asuba, gari yayi haske kafin rana ta fito a tafi. Saboda haka ba a tafi a cikin dare ba, a kwana a cikin dare. Ibnu Hazm ma ya ce kwanan wajibi ne, in baka yi ba baka da aikin haji. Akwai kuma malamai da suka tafi akan haka, amma zance mafi inganci, tunda har aka yi wa masu rauni uzuri ba sai sun kwana ba, kwanan ba wajibi ba ne. Amma sunna shine a kwana kai aikin hajin ka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malikiwa cewa suka in ka sauka kai sallan magariba da isha, ka dan ci abinci daidai wannan lokacin kawai zaka iya tafiya. So an-nuzul bi Muzdalifa suke cewa, ba al-mabitu bi Muzdalifa ba, sauka a dan jira kaɗan a Muzdalifa. Amma zancen da yafi inganci shine a kwana in ba uzuri kake da shi, wannan shi yafi. Sai dai wanda bai kwana ba baka da cewa baraka ce masa sai yayi yanka ba, tunda akwai sabanin malamai a wannan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.